Danna alamar like, sannan ku danna alamar subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa domin mun ɗora sabon fim a sanar da ku. Mun gode.
A yau muna 31 ga watan 5, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2021, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Shawwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama alif 1442. A daidai wannan lokaci ina son zan yi wani takaitaccen nasiha zuwa ga wani ɗaya daga cikin malaman salafiya wanda aka san shi da Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, saboda wasu maganganu da ya yi a janabin Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda a haddin waɗannan maganganu da zatinsu maganganu ne na rashin ladabi da kuma wato rashin sanin kiman darajar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan dalili yasa na ce insha Allahu a yau zan yi wannan takaitaccen karatu, wanda insha Allahu zan danna ma 'yan uwa su ji irin maganan da ya yi, wanda kuma dalilin wannan maganan ne nake so insha Allahu zan yi martani na warware wato abin da na ji na rashin ladabi ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda kowane musulmi Allah Ubangiji ya fardanta masa ladabi wajen magana, ladabi wajen mu'amala, ladabi wajen komai dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka malami mai da'awa shine wanda ya fi cancanta a ganshi da irin sifofin wanda a cikin maganansa da aikinsa yana girmamawa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai idan zai yi magana sai ya mai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abun buga kwatance da rashin girmamawa ko da rashin karramawa, wanda hashan lillahi wannan ba ɗabi'a ne na mumini ba. Mumini a zuciyansa yana da ilimi, yana da sanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine algayatul quswa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine as-sidratul muntaha. Saboda haka insha Allah a yanzu zan danna ma 'yan uwa su ji maganan da shi wannan mutum yayi, wanda a dalilin wannan magana ne insha Allah nake so zan yi tsokaci da jan hankali domin 'yan uwa su farga da cewa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba abin wasa bane. Na'am.
Su aljanu. To sai nace to mu mun sa akwai aljanu ahlus sunna, amma ba ma son taimakon su. Ba ma son taimakon su akan wata buƙatar mu, kai ba su ba, ko manzon Allah da ya zo da wannan addinin, idan musiba ta da ko buƙatar ba buƙatar taimakon sa. Wa muke neman taimako? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
To ƴan uwa, kamar yadda kuka ji a maganan da shi wannan malami yayi, a barin sake
Ko kare bane. Allah ya nuna wannan abin da suke yi ba daidai bane, shirka ne, yana ma ƙara ma aljanu ɗagawa. Sai ka zo kana neman taimakon su, su aljanu. To sai nace to mu mun san akwai aljanu ahlus sunna, amma ba ma son taimakon su. Ba ma son taimakon su akan wata buƙatar mu, kai ba su ba, ko manzon Allah da ya zo da wannan addinin, idan musiba ta da ko buƙatar ba buƙatar taimakon sa. Wa muke neman taimako?
To ƴan uwa, a taƙaice a wannan magana shine dalilin da yasa insha Allah zan yi wannan takaitaccen karatu, don ƴan uwa su san cewa shi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba wanda za a buga misali da shi bane ala ayyi halin min al ahwal. Kuma shi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine ƙololuwan wanda ake buga misali da shi, wanda a ƙananun abubuwa ba a ɗauko Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a buga misali da shi ko kwatance da shi. Da farko, rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babban abu ne, wanda idan muka duba Alkur'ani za mu ga Allah Ubangiji ya girmama manzon Allah da girmamawa irin wanda ya fi ƙarfin hankali. Hatta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Ubangiji ya kira su zuwa ga ladabi in suna magana da manzon Allah, zuwa ga ladabi idan suna zaune a gaban manzon Allah, zuwa ga ladabi idan manzon Allah ya umurce su. Manzon Allah subhanahu wataala yana faɗi cikin Alkur'ani, Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Ya ku mu'minai, kada ku shiga gaban Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. A wani wajen Allah Ubangiji ya kira sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa idan da suna ɗaga murya a gaban manzan Allah, ya allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya ce ya ku mu'mine, kada ku ɗaga muryanku sama da muryan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ɗaga muryanku da sama da muryan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya jawo rushewan ayyukanku ba tare da kun sani ba. Ma'ana zai rusa muku ayyukanku. Idan muka duba Qur'ani kuma za mu ga abubuwan da suke rusa aiki, babban abin da yake rusa aiki shine shirka. Saboda Allah Ubangiji ya ce la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Idan dai har zaka yi ma Allah shirka, to Allah Ubangiji zai ruguza aikinka tun daga sama har ƙasa. To a nan wannan ɗan shimfiɗan da na yi yana nuna cewa ba iya malamai ba, a'a, har sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya gargaɗe su dangane da uslubin magana idan suna fadan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wajen sifantuwa da ladabi, wajen sifantuwa da girmamawa, wajen sifantuwa da karramawa. Mu ɗauko hadisin Ya'la ibn Umayya wanda aka ce manzon Allah ya kira shi yana yin sallah. Annabi ya kira shi sau uku bai amsa ba, sai da ya idar da sallah ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, ka kira ni ina sallah ne ban amsa ba, ya Rasulullahi, gani na zo ya manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ni sayyidina Rasulullah ina kiran ka kace wai kana sallah, ina kiran ka kace mun kana sallah. Baka ji ayan da Allah yake ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum? Allah yana ce ku amsa ma Allah, ku amsa wa manzon Allah lokacin da manzon Allah ya kira ku. Ni na kira ka kace kana sallah? Sai aka ce manzon Allah ladabi a hadararsa, idan da kana sallah da ka kabbara sallah ka je Fatiha da ka yi ruku'u kenan, ko za ka yi sujada annabi ya kira ka, to wajibinka ne ka yanke wannan sallan ka zo ka amsa kiran manzon Allah. Saboda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum. To ta'alikin da zan yi akan wato wannan maudu'i kafin na shiga cikin bayanan da nake so na waje har zuwa ga shi wannan basalafe da yayi wannan rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowane magana zaka yi daka auna. Shi yasa Alfazazi yake ce zinil qawla in hawalta madha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. In za ka yi bi manzon Allah, ba ma magana ba na fatan baki, ko yaban manzon Allah za ka yi, to ka auna wannan magana. Sabila da fafi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu, a kowane magana akwai maganan da ya koru ga manzon Allah, akwai kuma maganan da ja'iz.